Mike Labari TV. Mike Labari TV. Mike Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
An kama fiye da kilo 31 na tabar wiwi da ƙwayoyi 3,500 a Konni tare da cafke mutane uku. Rundunar 'yan sanda ta Nijar ta bayyana cewa ta samu nasarar kama kilo 31.66 na tabar wiwi da ƙwayoyi sama da 3,500 na nau'in tramadol, diazepam da Exol a garin Birnin Konni da ke yankin Tahoua. Haka kuma an tabbatar da cafke mutum uku da ake zargi da hannu a safarar. An bayyana wannan samame ne a ranar Juma'a 22 ga watan Agusta, inda aka gabatar da waɗanda aka kama da kayan da aka ƙwace ga hukumomin gundumar. Cikin kayayyakin da aka kama akwai ƙwallaye 39 da buhuna shida na wiwi, da kuma wata babur da ake zargin an yi amfani da ita wajen safarar miyagun ƙwayoyin. Hukumar OCRTIS reshen Konni ce ta jagoranci wannan aikin. Hukumomin sun yaba da yadda samamen ya gudana, tare da jaddada cewa za a gurfanar da waɗanda aka kama a gaban kuliya. Haka kuma an buƙaci al'umma su ci gaba da bayar da haɗin kai ga jami'an tsaro don daƙile yaɗuwar miyagun ƙwayoyi da ke ƙaruwa a yankin.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.